بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان من الدين، وبعد، فالسلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda a bisa yaddansa da ikonsa da idaninsa da ƙaddaransa ya ƙaddara haɗinmu a wannan rana ta yawmul ahad, yau 22 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama ila al-Madinatul Munawwara at-Tayyibatu at-Tahira 1442 daidai, wanda wannan shi daidai da kalandan Gregory, yau 8 ga watan 11 2020 daidai. Gashi mun zo za mu ci gaba da karatunmu a cikin littafi mai suna Tarihul Khulafa, ta'alifin babban malami Imam Suyuti rahimahullah. Kuma watanni da dama da suka shuɗe muna dai ƙarƙashin fasalin da ke bayani game da hadithan da suka taho suke. Za mu tashi inda ya ce kultu, mai littafi ke ne ce kultu, nan ne za mu tashi. Wal shafi na yayi daban da naku, shafi na 53 ne, amma kuna ku daban, ban iya tunawa gaskiya. Amma dai ƙarƙashin fasalin da ke bayani game da hadithan da suka taho game da falalan Abubakar Sadiq shi kaɗai ba tare da waninsa ba, shi ne na karanta kama haka yi. Faslun fil ahadith al waridati fi fadlihi wahda siwa ma taqaddam. Ba wanda ba a sa alama ba kenan.
Malam, a gaya musu masu irin wannan 47.
To masu irin nashi shafi na 47, eh, ma irin wannan kenan ko shafi na 47 za ku ga inda ya ce qultu, nan za mu tashi. Mu ci gaba. Tayyib, malam ya ce qultu, nace akhrajahu at-Tabarani fi al-Kabir, wato Imam at-Tabarani ya fitar da hadisi a cikin al-Kabir, Mujam al-Kabir kenan, wa Ibn Shahin fi Sunnah, haka ne shi ma Ibn Shahin ya fitar da wannan hadisi a cikin Sunna min wajhin akhar, ta wani fiska daban, mausulan an Ibn Abbas, sadarwa da ainihin daga Ibn Abbas. Wa akhraj Ibn Abi Dunya fi Makarim al-Akhlaq, haka ne wani babban malamin da ake ce ma Ibn Abi Dunya ya fitar da wannan hadisi a cikin Makarim al-Akhlaq. Wa Ibn Asakir, dan Asakir shi ma ya fitar da hadisin min tariqi Sadaqatu bin Maimun, ta tafarkin Sadaka dan Maimun al-Qurashi ba Quraishi, an Sulaiman ibn Yasar, shi kuma ya karɓo hadithin daga Sulaiman ɗan Yasar. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah saboda gare shi ya ce khisalul khairi 360 khasla, wato ɗabi'un alkhairi ɗabi'u ne guda ɗai ɗai har guda 360. Idza arada Allahu bi abdin khairan, in Allah ya nufi bawa da alkhairi, ja'ala fihi khaslatun minha, sai Allah ya sanya mai wata ɗabi'a daga cikin wayannan ɗabi'u guda ainihin 360, yadkhulu biha aljanna, wanda da wannan ɗabi'a guda ɗaya da Allah in ya mai bayansa zai sa shiga aljanna. Muna fahimta? Da manzo Allah ya faɗi wannan hadisi, qala Abu Bakr, sai Abu Bakar ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, a fiye shay'un minha, shin ina da wasu ɗabi'u daga cikin wannan ɗabi'u guda 360 ɗin? Qala, manzo Allah ya ce na'am, jam'an min kull, ƙwarai kuwa kai ka haɗa gabaki ɗaya ma duk wayannan ɗabi'u guda 360 ɗin nan kai ka haɗa su gabaki ɗaya. Ina fata mamta. Kun ga wani ya nuna falala Abubakar Siddiq, in ban da shi baya wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa daga cikin sahabbai wanda ya tara wa'annan ɗabi'u ko wa'annan martabobi guda 360. Wa akhraj Ibn Asakir min tariqin ukhra, wato dan Asakir ya fitar da hadisi ta wani tafarki daban, an Sadaqatul Qurashi, daga Sadaqatul Qurashi, an rajulin, daga wani mutum, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah saboda gare shi ya ce khisalul khairi 360, wato ɗabi'un alkhairi guda 360 ne. Faƙala Abu Bakrin, sai Abubakar ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, Li minha shay'un? Shin ina da wasu daga cikin wa'annan ɗabi'un, ya manzon Allah? Qala, manzon Allah ya ce, kullu hafik. Manzon Allah ya ce dukkan wa'annan ɗabi'u guda 360 suna cikin ka. Don haka fahani Allah ka ya Abubakar. Don haka madalla, abin murna gare ka ya kai Abubakar Siddiq, wa'annan ɗabi'u gabaki ɗaya guda 360 kai dukkan da su. Kun ga wannan falala ne ba karama ba. Manzo Allah bai keɓance ko killace wani daga cikin sahabbansa ba, duna Abi Bakr, in ba Abubakar ba, ya ce ya tara wa'annan ɗabi'u gaba ɗaya guda 360. Wa akhraja Ibn Asakir min tariqin, hakan Ibn Asakir ya fitar da hadithin daga wani tafarki, Majma' bin Yaqub, daga wato ta hanyar Majma' dan Yaqub al-Ansari, mutumin Madina, an abihi, shi kuma karɓo daga babansa. Qala, mahaifinsa ya ce, in kanat khalqatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam la tatashabbaku hatta tasira kal aswar. Yace lalle khalqan manzo, abin da kace ma khalqa kamar yadda muke haka, kun ga an samu da'ira ko na ilimi, haƙiƙa da'iran koyon ilimi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙiƙa tana cika, tana tumbatsa har ta zama kamar al-aswar. Me kuke ce ma wannan abin da ake sawa a hannu ma na mata? Munduwa ko? To ya zama kamar mundu. Ai kage yana da kewaye haka, saboda tumbatsuwan wannan halka na neman ilimi na sallallahu alaihi wasallam yakan cika kamar haka. Wa inna majlis Abi Bakr minha la faraghun. Haƙiƙa inda Abubakar Siddiq, Allah ya karasa, da yake zama, ko mun cikan wannan hilka na manzon Allah, ba mai zama a inda Abubakar Siddiq ke zama. Kuna fahimta? Wannan wata martaba ce. Duk da cikan halka annabi sallam, amma gurin da Abubakar Sadiq ke zama ba mai zama, shine ma'anar lafarik, is empty, ba mai zama a ciki. Ma yama'u fihi ahadun minan nas, ba wani ɗaya daga cikin mutane wanda yake kwaɗayin ya zauna a wannan gurin. Fa idza jaa Abu Bakr, to idan Abubakar Sadiq ya zo, jalasa dalikal majlis, sai ya zauna a wannan gurin zaman, dama gurin zaman nashi ne. Wa aqbala alayhi nabi alayhi salatu wassalam biwajihi, sai annabi tsira da amincin Allah ta daga shi ya fiskanto Abubakar Sadiq da fiskansa, wato sai manzo Allah ya juyo ya kalli Abubakar Sadiq. Wa alqa ilayhi hadithahu, sai manzo sallallahu ya jefa hadithinsa zuwa gare shi, sai ya gaya sai mai, wato tamkar yana gaya mai hadithin, shine mai riwayan hadithin. Kun gane? Wa sami annas, mutane kuma su ji. Kun ga nan wani nuna irin falala wacce Abubakar Sadiq yake da shi a majalisin annabi ma sallallahu alaihi wasallam, inda kowa ke zama, kowa zo kan zauna, amma banda gurin zama guda ɗaya na Abubakar Siddiq. Shi ko bai zo ba, ba mai zama a gurin, ba mai ma kwaɗayi ya zauna a gurin, saboda sanin martaban wanda ya cancanci ya zauna a gurin. Kuna fahimta? Wa akhraj Ibn Asakir an Anas radiyallahu an. Hayyo Ibn Asakir ya fitar da hadisi daga Anas, Allah shi kara masa yadda. Qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, Anas ya ce annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, hubbu Abi Bakrin wa shukrihi wajibun ala kulli ummati. Annabi sallallahu alaihi ya ce son Abubakar Siddiq, son Abubakar Siddiq da gode masa wajibi ne akan dukkan al'ummata. Ku ji ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce son Abubakar Siddiq da gode masa wajibi ne akan dukkan al'ummata, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya jama'atar musulmin, kun ga matsayin Abubakar Siddiq a musulunci ba ƙaramin matsayi ba ne. Shi yasa ittifakan babu shakka bayan annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin al'ummarsa ba wanda ya kai Abubakar Siddiq falala, ba wanda ya kai shi fifiko, ba wanda ya kai shi matsayi a gurin Allah. Muna fahimta? Wa akhraja mithluhu fi hadith Sahal bin Sa'ad. Haka nan ya fitar da kwatankwacin irin wannan hadithi ga ma'ana da lafazi hadithin Sahal ɗan Sa'ad. In an ce mithlul hadith, in aka ce mithlul hadith alladhi sabaqa, yani fil lafzi wal ma'na.
In aka ce kwatankwacin hadisin da ya gabata, ana nufin lafazin hadisin da ma'anan hadisin daidai ne da hadisin da ya gabata. Kuna fahimta? Yawa, in an ce mithl, yani ma'ana da lafazin duka ainihin wato ɗaya. Amma ka ce nahwu al-hadith alladhi sabaqa, to fil ma'na lakin la fil lafz. In an ce nahwu al-hadith alladhi sabaqa, yani kwatankwacin hadisin da ya gabata ga ma'ana, amma ba lafazin ɗaya ba. Kuna fahimta? Tayyib. Wa akhraja an Aisha, haka ne an fitar da hadisi daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda, marfu'an. In an ce marfu'an kenan isnadin hadisin ya dangana har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma isnadin ingantacce ne, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: annasu kulluhum yukhasabuna illa Aba Bakrin. Manzon Allah ya ce mutane gabaki ɗayansu za a yi musu hisabi, amma banda Abubakar Siddiq. Ya jama'atar musulmin, manzon Allah ya ce mutane gabaki ɗayansu za a yi musu hisabi, amma banda Abubakar Siddiq, shi ba za a mai hisabi ba. Kuma ta ba, manzon Allah ya faɗa cikin wani hadisi cewa ko su mutane guda 70,000 daga cikin al'ummarsa wanda za su ga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da azaba ba. Ina ba ta mamta. Wannan ba shine Abubakar Siddiq wanda wasu suke tsine ma albarka, ɗan Shi'a kenan, Allah ya tsare su ma, muna musu fatan masu Allah shirya da su. Hatsari ne babba wallah. Wannan fasalin ya kare, sai fasali na gaba: faslun fi ma warada min kalami sahabati wa salaf salih fi fadlihi. Fasalin zai bayani game da abin da ya taho na maganganun sahabbai da kuma marigaya na ƙwarai game da falalar Abubakar Siddiq. An gama da haditan da suka fito daga bakin manzon Allah sallam game da falalarwa Abubakar Siddiq, sai aka yi wa ƙasa game da maganganun sahabbai da kuma salafus salih, tabi'ina da sauransu game da falalan manzon Allah, amin, game da falalan Abubakar Siddiq radiyallahu an. Malai ta akhraj al-Bukhari an Jabir radiyallahu an. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Jabir, Allah shi kara masa yadda. Qala Jabir ya ce, qala Umar Ibn al-Khattab, Umar dan Khattab ya ce, Abu Bakr sayyiduna. Wata rana Umar dan Khattab ya ce Abubakar shugabanmu ne. Ka jibi Umar a falala dai gabaki ɗaya a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga Abubakar Siddiq sai wa? Sai Umar. To ga Umar ta kasana cewa Abubakar Siddiq shugabanmu ne. In Umar ya ce Abubakar Siddiq shugabanmu ne, har da shi gaba ɗaya ya ce shugabanmu ne, to ina kuma ga wani ya ce a shi bai ma yarda da shi ba? Haɗari ne ya jama'atul musulmi. Wa akhraj al-Bayhaqi fi Shu'ab al-Iman an Umar radiyallahu an. Haka nan Imam al-Bayhaqi ya fitar da hadisi a cikin Shu'ab al-Iman, an karɓo hadisin daga Umar, Allah shi kara masa yadda. Qala Umar ya ce, law zina imanu Abi Bakr bi imani ahli al-ardi la rajaha bihim. Allahu akbar. Umar radiyallahu anhu ya ce da za a auna imanin Abubakar Siddiq da kuma imanin mutanen duniya gabaki ɗaya, to da sai imanin Abubakar Siddiq ya rinjayi imanin mutanen duniya gaba ɗaya. Ya jama'atul musulmi, da za a auna imanin Abubakar Siddiq da imanin mutanen duniya gabaki ɗaya, to da imanin, wato da za a sa su a skeli, to da sai imanin Abubakar shi kaɗai sai ya rinjayi na mutanen duniya gabaki ɗaya. Ya jama'atul musulmi, amma kuma ake samun masu zage shi, ake samun masu matsi ne masa, ake samun ma waɗanda suke la'anannu, waɗanda sun sanya ma ayansa suna Abubakar Siddiq, amma saboda sun faɗa wani ɓangare na halaka, wai sai suna canza sunan, wasu saboda su duk mai sunan la'ananne ne, sai suna canza shi da wani suna daban. Ya jama'atul muslimin, wannan kun ga ba ƙaramin hatsari ba ne wallahi, hasara ce babba, hasaratun azima, hasara ce babba wallah. Allah ya kiyashe mu ya kare mu. Wa akhraj Ibn Abi Khaythama, haka nan Ibn Abi Khaythama ya fitar da hadisi, wa Abdullah ibn Ahmad, da Abdullah dan Ahmad, fi Zawaid az-Zuhud, a cikin littafi mai suna Zawaid az-Zuhud, an Umar radiyallahu an, An karɓo daga Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Qala Umar ya ce, inna Aba Bakrin kana sabiqan mubarraza. Yace lalle Abubakar Siddiq ya riga yi kowa yin fito na fito da maƙiyan Allah. Shine na farko a cikin mabiyan manzon Allah sallallahu wanda ya riga yi kowa gurin fito na fito da maƙiyan Allah kafirai. Kun ga wannan ma ai manƙaba ce babba, ko ba haka ba? Falala ce da martaba mai girma wanda ba kowa ke samunsa ba. Allah ya ƙara masa yadda. Wa qala Umar, kuma ayya Umar ya ce, lawudittu anni sha'ratan fi sadr Abi Bakr. Umar ya ce wallahi da ina burin cewa lalle ni sillin gashi ɗaya ne, ƙwayan gashi ɗaya ne daga gashin da ke ainihin ƙirjin Abubakar Siddiq. Ku wannan ba. Umar, Allah ya kara masa da ya ce wallahi ni da ina burin a ce da dai ni sillin gashi guda ɗaya ne daga gasun da suke ƙirjin Abubakar Siddiq. Ya jama'atar musulmi. Akhrajahu Musaddadan fi masnadihi. Musaddidun shi ya fitar da wannan hadithi a cikin masnadinsa. Wa qala, ya ce, wudittu anni min aljannati khaythu ara Aba Bakrin. Yace ni ina fatan a ce lalle ni ina cikin aljanna ta inda zan ga Abubakar Sadiq a cikin aljanna. Shi burinsa kenan. Ina fata ma a ce ina cikin aljanna ta inda zan ga Abubakar Siddiq a cikin aljanna. Akhrajahu Ibn Abi Dunya. Ibn Abi Dunya shi fitar da wannan hadithi, wa Ibn Asakir, da kuma dan Asakir. Wa qala, ya ce, laqad kana rihu Abi Bakr atyab min rih al-misk. Sahabi Abi Bakar, sahabi yani Umar bin al-Khattab, Allah shi kara masa yadda, ya ce haƙiƙa ƙanshin Abubakar Siddiq ya fi ƙanshin turaren almisk. Wannan fa ƙanshi ba ana maganin wai yanzu kai ka je ka suwo turare ko ta miliyon miliyon kuke cewa ko wane ne ka feffesa a ji ƙanshi ba. Shi wannan naturally haka ƙanshin jikin shi yake. Ƙanshin jikin Abubakar Siddiq ya fi ƙanshin turaren almisk. Ya jama'atar musulmi. Akhrajahu Abu Nu'aym. Abu Nu'aym shi ya fitar da wannan hadithi. Wa akhraja Ibn Asakir an Ali. Ibn Asakir ya fitar da hadithi daga ainihin Aliyu, Allah ya kara masa yadda, annahu dakhala ala Abi Bakr wa huwa musajja. Cewa lallai Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, lokacin da sahabi Abubakar ya rasu, ya shiga ɗakin Abubakar Siddiq alalun an rufe shi da tufafi. Shine musajja, an rufe shi da tufafi. Kun san da zarar mutum ya rasu ai ana sa tufafi a rufe shi ko? To an rufe sahabi Abubakar Siddiq da tufafi. Fakala, sai Sayyidina Ali ya ce, ma ahadun laqiya Allah bi sakhifatihi ahabbu ilayya min hadha al-musajja. Sai na Ali ya ce wallahi babu wani ɗaya daga cikin mutane wanda zai haɗu da Allah da takaddan aikinsa wanda ya fi soyuwa zuwa gare ni fiye da wannan wanda aka rufe shi da tufafi. Shine wa? Abubakar Siddiq. Sai na Ali ya faɗi wannan ba. Sai na Ali ya faɗi wannan. Ba wani ɗaya wanda zai haɗu da Allah da takaddan aikinsa wanda ya fi soyuwa zuwa gare ni fiye da sahabi Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda. Amma yau wasu zagi shi suke yi, yau wasu ƙasƙantar da shi suke yi, yau wasu wulaƙanci suke, yau wasu izgilanci ma suke yi da sunansa. Allah ya tsare. Wa akhraja Ibn Asakir an Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq. Ibn Asakir ya fitar da hadithi daga Abdurrahman dan Abi Bakr as-Siddiq. Qala, ya ce, qala an-nabi alayhi salatu wassalam. Abdurrahman dan Abi Bakr as-Siddiq ya ce annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, haddathani, haka ne ko? Haddathani Umar bin al-Khattab annahu ma sabaka Aba Bakr ila khairin qattu illa sabaqahu bihi. Wato shi Abdurrahman Dan Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce Umar ɗan Khattab ya bani labari cewa lallai bai taɓa tsere ma Abubakar Siddiq ba zuwa ga wani aiki na alkhairi da ɗai face Abubakar Siddiq ya tsere mai. Kun ji magana? Umar ɗan Khattab yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba wani aikin alkhairi wanda manzon Allah zai kwaɗaitar da sahabbai su yi face Abubakar Siddiq ya tsere musu, hadda Umar. Umar ya ce ya sha burin ya tsere mai, amma duk sai ya samu kafin ba shi ya ma riga ya riga shi. Kun ga wannan falala ce daga Allah. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadl azim. Wa akhraj at-Tabarani fi al-Awsat, Imam at-Tabarani ya fitar da hadisi ya yau a cikin Majma' al-Awsat, an Ali, daga Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda. Qala Sayyidina Ali ya ce: wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, mastabaqna ila khairin qattu, ba mu taɓa tserereniya zuwa ga aikin alkhairi ba da ɗai, illa sabaqana ilaihi Abubakar, face Abubakar ya tsere mana, ya riga mu zuwa ga aikata wannan alkhairi. Ya jama'atul muslimin, ga wannan Allah ne ya kaddara haka, duk wani dabara mutum bai iyawa. Wa akhraja fil Awsat aidan an Juhaifa. Har yau Imam Tabarani ya fitar da hadisi a cikin Majma' al-Awsat, amma ruwayan hadisin daga Juhaifa. Qala Juhaifa ya ce qala Ali, Sayyidina Ali ya ce khairun nasi ba'da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr wa Umar. Fiyayyun mutane bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne Abubakar da kuma Umar. La yastami'u hubbi wa bugdu Abi Bakr wa Umar fi qalbi mu'min. Ka ina ma da in shi'a suna nan su ji wannan magana. Sayyidina Ali shi da kansa yake cewa la yastami'u hubbi wa bugdu Abi Bakr wa Umar, wato sona da kuma ƙin Abubakar Siddiq da Umar ba su taɓa haɗuwa a cikin zuciyar mumini ba. A ce mumini na son Sayyidina Ali amma yana ƙin Abubakar Siddiq da Umar, to wannan ba mumini ba ne. Shi ya faɗa haka. Kuna fahimta? Ba yadda za a yi son da mutum ke mun, inji Sayyidina Ali, da kuma ƙin Abubakar Siddiq da Umar su taru a cikin zuciyar mumini, sai dai ba mumini ba ne. Kaga kenan wanda yake ƙin Abubakar Siddiq tabbas ba mumini ba ne, ba mumini ba ne. Mumini bayan da za a iya ƙi Sayyidina Abubakar Siddiq. Su kuma suke jingina abubuwa zuwa ga Sayyidina Ali cewa shine ya kamata ya zama khalifa ko kaza kaza kaza. To gashi shi Sayyidina Ali ya faɗa da kansa, ya ce bayan da za a yi so na da kuma ƙin sahabi Abubakar Siddiq da Umar su taru a cikin zuciyar mumini, ba zai yi ba, sai dai son dukansu, son Sayyidina Aliyu, Abubakar Siddiq, Umar duk ya taru. Amma ya zama son Sayyidina Ali, ƙin Abubakar Siddiq, ko ƙin Umar, ko ƙin duka su biyu, to wannan ba zuciyar mumini ba ne. Allah ya kiyashe mu. Wa akhraja fil Kabir, har yau dai Imam at-Tabarani ya fitar da hadisi a cikin Majmu'ul Kabir, an Ibn Umar, an karɓo daga Abdullahi dan Umar. Qala Abdullahi dan Umar ya ce thalathatun min Quraish, mutane uku daga cikin Quraish, asbaha Quraish wujuhan, su suka fi Quraishawa hasken fiska, wa ahsanuha akhlaqan, kuma su suka fi kabilan Qurayshawa kyawawan ɗabi'u, wa asbatuha jinanan, kuma su suka fi Qurayshawa tabbatuwan jikkuna. In haddathuka lam yukadzibuk, ya ce in an za su yi maka magana to ba za su taɓa yi maka ƙarya ba. Wa in haddathtahum lam yukadzibuk, kuma kai in ka ba su labari ba za su ƙaryata ka ba.
Suwaye wa'annan mutane? Abubakar Siddiq na farko shine Abubakar Siddiq, wa Abu Ubaida ibn al-Jarrah, da Abu Ubaida dan Jarrah, wa Uthman ibn Affan, da Uthman dan Affan. A cikin Qurayshawa ba wanda ya kai wa'annan bayin Allah hasken fiskoki da kuma kyawun ɗabi'u da kuma tabbatattun jikuna, babu wanda ya kai su. In sun ma magana ka tabbatar gaskiya ne, ba ƙarya a ciki. Kuma in kai musu magana za su gaskata ka, ba za su ƙaryata ka ba. Inda ba za mamta. Wa akhraja Ibn Sa'ad an Ibrahim an-Nakhai. Ibn Sa'ad ya fitar da hadisi daga Ibrahim an-Nakhai, qala, ya ce kana Abu Bakr yusamma al-Awwah. Yace Abubakar Siddiq ya kasance ana mai suna da mai yawan kuka saboda tsoron Allah. Me yasa? Li ra'fatihi wa rahmatihi, saboda tausayinsa da kuma jin kansa. Shi yasa an ka sa mai al'awa, wato mai yawan kuka don tsoron ubangijinsa. Ina ba zan mamta. Wa akhraj Ibn Asakir an Rabi' ibn Anas. Hayyau Ibn Asakir ya fitar da hadisi daga Rabi' dan Anas, qala, ya ce maktubun fil kitab al awwal. Rabi' dan Anas ya ce rubutacce ne a cikin littafi na farko cewa mafalu Abi Bakr Siddiq mafalul qatar, aina ma waqa'a nafa. Ya tabbata a cikin littafin farko cewa misalin kwatankwacin Abubakar Siddiq kamar misalin ruwan sama ne. Duk inda ruwan sama ya zuba to zai amfana da gurin, ko ba kama ne? Da zarar ruwan sama ya sauko a guri to ciyawa zai mai ciyawa, kuma dabbobi za su amfana da shi. In kuma shuka ne, shuka za ta mai za ta tsiro. Kaga dai duk inda ruwan sama ya zuba yana amfanarwa. To ya ce misalin Abubakar Siddiq kenan, kamar ruwan sama ne, duk inda ya sauka to yana amfanar da gurin. Ina ba zan mamta. Wa akhraj Ibn Asakir an Rabi'a ibn Anas. Har yau Ibn Asakir ya fitar da hadisi daga Rabi' dan Anas, qala, ya ce nazarna fi sahabati al-anbiya, ya ce mun yi dubi, mun yi nazari mai zurfi game da sahabban annabawa waɗanda suka shuɗe. Fama wajadna nabiyyan kana lahu sahibun mithlu Abi Bakr Siddiq. Yace ba mu samu wani annabi ba daga cikin annabawa wanda ya kasance yana da sahabi kwatankwacin sahabi Abubakar Siddiq. Duk annabawa gabaki ɗaya, tun daga Annabi Adam kenan ka ce har zuwa kawo'i annabi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba su samu wani sahabi ba wanda martabansa da matsayinsa ya kai kamar sahabi Abubakar Siddiq. Kenan ana maganar sahabi Abubakar Siddiq ba wai ya tsaya ga al'umma annabi ne, kenan dukkan al'ummomin da suka shuɗe banda annabawan al'ummomin nan, to ba wani wanda ya kai sahabi Abubakar matsayi da falala a gurin Allah. Ya jama'atul musulmi. Wa akhraja an Zuhri, kuma ya fitar da hadisi daga Imamu Zuhri. Imamu Zuhri ɗaya ne daga cikin manyan malaman ainihin Imam Bukhari. Qala, ya ce man faddala Abi Bakrin, okay, sorry, min fadli Abi Bakrin annahu lam yashukku fillah sa'atan qattu. Yace yana daga falalan Abubakar Siddiq, lalle bai taɓa yin shakka ba game da Allah. In an ce sa'a ba wai awa ɗaya ba, ko da sakan ɗaya. Sa'a na ɗaukan waktan kawai, lahzatan min alwaqt, ko da yaya, ko sakan ne ko abin da bai kai sakan ba. Sahabi Abubakar Siddiq, Allah shi ƙara masa yadda, bai taɓa shakka ba game da Allah kwatankwacin ko da sakan ɗaya ne, da ɗai bai taɓa ba. Wani ya nuna muwahhidi ne, tauhidinsa azumat tauhiduhu, tauhidinsa ta yi girma ƙwarai da gaske. Ina fatan fahimta. Allah ya ƙara masa yadda. Wa akhraja an Zuhri, haka ne ko? Okay. Wa akhraja an Zubair ibn Bakar, har ya fitar da hadisi daga Zubair dan Bakar, qala, ya ce sami'tu ba'd ahli al-ilm, ya ce na ji Wani daga cikin ma'abota ilimi, malamai kenan, ya ƙulu, yana cewa khutaba'u ashabi Rasulillahi alaihi salatu wassalam Abubakar Siddiq wa Ali ibn Abi Talib. Yace masu huɗuba wanda suka iya magana da fasaha dalla-dalla daga cikin sahabban manzon Allah sallam su ne Abubakar Siddiq da Sayyidina Ali. Ba wanda ya kai su iya huɗuba. Ya jama'atar musulmi, huɗuba faslan faslan, magana daki-daki, komin daƙiƙancin daƙiƙi sai ya fahimci maganan. To babu kamar Abubakar Siddiq da Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu yadda. Wa akhraja an Abi Husayn, har yau mala ya fitar da hadisi daga ainihin Abi Husayn, qala, ya ce ma wulida li Adam fi dhurriyyatihi ba'da an-nabiyyin al-mursalin afdalu min Abi Bakr. Yace da dai ba a haifa ma ainihin Adam a cikin zurriyarsa ba bayan annabawa da manzanni wanda ya fi sahabi Abubakar falala, babu. A cikin zurriyan annabi Adam sallallahu alaihi wasallam ko alaihi salatu wassalam, ba a taɓa samu ba a cikin zurriyarsa na daga annabawa da manzanni wanda ya kai sahabi Abi Bakar falala, babu. ولقد قام أبو بكر يوم الردة مقام نبي من الأنبياء. Yace kuma haƙiƙa Abubakar Siddiq ranar ridda, ma'ana waƙatul Yamama kenan. Wannan kusan wani Musailamatul Kazzab, wani wanda ya da'awar shi ma annabi ne. To wannan yaƙin da ana ce mai waƙatul ridda. To a wannan rana sahabi Abubakar ya tsaya a matsayin annabi daga cikin annabawa. Kuna ba wai annabin ba ne, abin nufi ya tsaya tsayin daka akan abin da ke shine daidai, kamar matsayin annabi daga cikin annabawa. Kuna fahimta? Ai duk annabi da Allah ya aika zuwa ga mutanensa, in ya je gaya musu, ya ida musu saƙon Allah, ai na tsayawa akan maganar ne, ko su so ko kas su so, ko su yarda ko kas da shi dai na akai. In ma ba su imani ba, Allah ya kira fi din, amma dai shi na akai, kuma wanda ya sai canza wannan abu. Ina ba zan mamta jama'a, wannan fa shine Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yadda. Mu kara minti 5. To bari mu gani ko za mu yi wannan gajeren fasali ne ko faslun fasali. Akhraj Dinuri fil Majalasati wa Ibn Asakir. Wato Ad-Dinuri ya fitar da hadithi a cikin Almujalasa da ɗan Asakir, an Sha'bi, daga Imamu Sha'bi, qala, Imamu Sha'bi ya ce khassa Allah tabaraka wa ta'ala Aba Bakr bi arba'i khisalin. Allah Maɗaukaki ya keɓance Abubakar Siddiq da wasu falala guda huɗu wanda lam ya khassa biha ahadun minan nas, wanda Allah bai taɓa killace wa'annan ababai guda huɗu ba ga wani ɗaya daga cikin mutane. Me wa'annan falala guda huɗu waɗanda Allah ya keɓance sahabi Abubakar Sadiq da su, wanda bai keɓance wani ba in ba shi ba? Na farko, sammahu Siddiq, Allah ya ambaci shi da mai yawan gaskatawa. Walam yusammi ahadan as-Siddiq ghayrahu, Allah bai ambaci wani ba da cewa as-Siddiq in ba sahabi Abubakar Siddiq ba, shine kada ya ambace shi da wannan. Wa huwa sahibul ghar ma Rasulullah alaihi salatu wassalam. Na biyu, shine ma'abocin kogo tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah saboda a gare shi. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. صاحبي أبو بكر biyu kenan. Wa rafiquhu fil hijra, kuma shine abokin tafiyan manzon Allah a lokacin da ya ƙaura da umarnin Allah daga Makka zuwa Madina. Sa'an nan wa amarahu Rasulullahi alaihi salatu wassalam Bis salati wal muslimuna shuhudun. Manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya umarci Abubakar Siddiq da ya yi ma mutane sallah alhalin musulmai sun halarto, suna tsaye suna gani. Manzo Allah bai umarci Umar ba, bai umarci Uthman, bai umarci Ali, bai umarci wani Abu Hurairah, Ibn Abbas, Ibn ga sunan duka. Sai ce ya Abubakar Siddiq, kai ma mutane sallah. Lokacin da ciwo ya tsananta ga manzon Allah sosai, rashin lafiyarsa ya tsananta, kun ga bai ce wani ya sallah ba in ba Abubakar Siddiq ba. To wayannan su ne falala guda huɗu wanda Allah ya keɓance ko ya killace sahabi Abubakar da shi, wanda bai ba wanda ba shi ba. Wa akhraj Ibn Abi Dawud fi kitab al-Masahif an Ja'far. Haka nan Ibn Abi Dawud ya fitar da hadisi a cikin littafin al-Masahif daga Ja'far. Qala Ja'far ya ce kana Abubakar yasma'u munajati Jibril lin-nabi alayhi salatu wassalam wa la yara. Abubakar Siddiq ya kasance yana jin ganawan mala'ika Jibril ga annabi tsira da amincin Allah saboda gashi, amma sai dai bai ganin mala'ika Jibril shi kadai. Kuma Allah ya fifita wannan, yana jin maganan mala'ika Jibril, ganawan shi da wa? Da manzon Allah sassan, amma sai dai bai ganin shakhsiyarsa, bai ganin shi, amma yana jin ganawan shi da manzon Allah sallallahu. Kuma wannan ita ma manƙaba ce, falala ce wacce in ba shi ba, ba wanda yake jin, ba da ya samu wannan. Wa akhraj al-Hakim an Ibn al-Musayyib. Imam al-Hakim ya fitar da hadisi daga dan Musayyib, qala ya ce kana Abubakar min an-nabi, haka ne ko? Kana Abubakar min an-nabi sallallahu alaihi wasallam makan al-wazir. Yace Abubakar, Allah ya kara masa yadda, ya kasance a matsayin waziri. Kun da san waye waziri ko? Shine wa? Deputy, a matsayin mataimakin manzon Allah tsira da amincin Allah saboda shi. Fa kana yushawiruhu fi jami'i umurihi. Kuma manzon Allah ya kasance yana shawartar Abubakar Siddiq a cikin dukkan al'amuransa. Wa kana thanihi fil Islam. Kuma ya kasance shine na biyun manzon Allah a cikin musulunci. Lokacin da Allah ya aiko manzon Allah da saƙo, shine farkon wanda ya fara mai ya fara ba da gaskiya. Wa thanihi fil ghar. Kuma shine na biyun manzon Allah a cikin kogo. Thani ithnain idh huma fil ghar. Wa thanihi fil arish, haka ne ko? Yawm Badr. Kuma shine na biyunsa a cikin arish, wato ranar yaƙin Badar. Wa thanihi fil qabr. Kuma shine na biyun manzon Allah a cikin kabari. Duk wanda ya je aiki, duk wanda ya taba zuwa aikin hajji, in je ziyara, zai ga daga kabarin manzon Allah sallam a cikin ɗakin Aisha sai kabarin wa? Suna Abubakar Siddiq. Kaga shine na biyun sa kenan. Walam yakun Rasulullah alaihi salatu wassalam yuqaddimu alaihi ahadan. Kuma ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah saboda gashi bai kasance yana gabatar da wani daga cikin sahabbai ba akan sahabi Abubakar Siddiq. Wannan ba shi Abubakar Siddiq ya jama'atar muslimin, Allah ya kara masa yadda. To saboda lokaci nan za mu kwana a nan insha Allah, sai in Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu dasa daga inda muka tsaya. Kafin lokacin nake cewa rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Me addu'a? Sallu ala nabi. Amin amin. To wannan karatu da mun kai, abin da makaranta mun ka fassara shi daidai, Allah shi datar da mu da ladan. Kuran da mun kai a ciki, Allah shi yafe mana, shi gafarta mana. Abinda a cikin wannan karatun da mun kai na umarni, Allah shi ba mu ikon aiwatarwa. Na hani kuma, Allah shi ba mu ikon nisanta. Dukkan musulman da sun karsu daga zamanin Annabi Adam ila al'an, Allah ka ji kansu, Allah ka ramshe su, Allah ka gafarta musu. Mu kuma ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika ta kyau da imani. Allah ka sa mu gane gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon aiki da ita. Allah ka sa mu gane ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Allah ka ɗaukaka musulunci, ka ɗaukaka musulmai. Allah ka kaskantar da kafirci, ka kaskantar da kafirai. Kowane musulmi da buƙatar ta alkhairi, Allah ka biya masa. Mata da maza musulmai masu neman aure masu samu, Allah ka ba su na ƙwarai. Waɗanda addashi suke neman ƙari, Allah ka ƙara musu na ƙwarai. Allah ka ba su abin da za su ciyar da kawunansu da iyalansu baki ɗai. Allah ka ba su zuriya tayyiba. Allah ka haɗa kan musulmi a bisa kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan fitinun da suke aukuwa a wannan ƙasa tamu, ya Allah ka kwantar da su. Kuma da yadda zamani ya canza, Allah ka tabbatar mana da imani a cikin zukatanmu. Allah ka muna faka gabaki ɗaya. An gaya mun cewa Malam Musa ya samu hatsari ranar Juma'a, yana asibiti na Form 1. To muna fata Allah subhanahu wataala, muna roƙo Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Allah kuma ya sa ya zan kafara ga kurakuransa. Allah ya tada kafaɗa. Haka na akwai ɗaya daga cikin manya-manyan makarantar Alkur'ani a duniya, ɗan Sudan, a Sheikh Nurain Muhammadu Siddiq. Na taɓa na bi shi sallah lokacin da nake wani course na Arabic a can Sudan. Matashi ne, amma kuma gaskiya karatun Qur'ani, haddan karatun Qur'ani, dole a ambata shi a cikin mahaddata na duniya, da kira'a sauti da kyau. Sun yi hatsari, sun yi taho mu gama da wata tifa ta hau kansu gabaki ɗaya, su huɗu gabaki ɗaya suka rasu, da shi da sauran maluma. Kuma suna kan hanyar zuwa da'awa ne, suna kan hanyar zuwa da'awa, kiran mutane zuwa ga addini. Muna fata Allah ya cikin su, Allah gafarta musu. Kuma jana'izar su yayi mutane, mutanen sai iya inda idon ka ya gani. Wannan ya nuna alamar karbuwa insha Allah. Muna fata Allah ya cikin su, Allah gafarta musu, Allah ya sa aljanna makoma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بماء الثلج والبرد. اللهم إن كانوا محسنين فزد في أحاسنهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم اجعل مثواهم الجنة. اللهم اجعل مثواهم الجنة. اللهم اجعل مثواهم الجنة برحمتك أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وارزقنا عند الموت شهادة، وارزقنا بعد الموت جنة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، يا مجيب الدعوات، يا أرحم الراحمين، يا قوي المتين، يا عزيز المقتدر، يا عزيزا ذو انتقام، يا من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. استجب دعانا يا الله ولا تردنا خائبين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.